Lokacin da na cika shekaru 2 ina aiki, ban tsinci komai a ciki ba sai wahala da takaici da ɓacin rai. Tuntuni abokaina suka yi mini fintinkau, musamman abokina Rayyan da ba zan taɓa haɗa kaina da shi ba, domin a halin yanzu ya zama matashin da zamani yake yayi da shi. Tuntuni ya mallaki motar hawa, ni ko keke bani da shi. Ga gida mai kyau da ya gina, ko bankin su ma ta bashi. Baya ga wannan kuma, gidan ma a lokacin da ya gina nashi na daban ne, daidai da suturan da yake sawa ne ba irin tawa ba ne. Wallahi Nusaiba, duk wannan ƙyale-ƙyale da suke ba su ruɗa zuciyata ba akan na sawa raina. Ni fa dama taimako na ce zan yi, ba tara kuɗi ba. Ƙwarin gwiwar da na samu ne yake ƙara mini nutsuwa da ƙaunar aikina, don haka yasa na ci gaba da ƙara cusa ƙaunata a zuciyar abin. Hakan ya ƙara cusa sona da ƙaunata a zuciyar iyayena. Soyayya ta ƙullu tsakanina da yarinyar nan, wato Rahama Kabir. Yarinya ce mai nutsuwa da tarin hazaƙa. Da farko kamun kan yarinyar ne ya cusa mini ƙaunarta. Ban tinƙare ta da maganar a makaranta ba, domin a ra'ayina soyayya da ɗalibi cin amanar ilimi ne, saboda matsalar ku matsayinku na mata, ko kuma in ce 'yan makaranta. Da zaran ka furta soyayya ga yarinya, to shikenan sai ta rena ka. In mai surutu ce, ƙawayenta za ka rinƙa ji tana yin bayani, shikenan sun daina ganin mutuncinka. Hakan ne ta sa na ja kunnen Rahama da cewar matuƙar muka haɗu a makaranta, ni malami ne kawai. Ta amince da hakan. Dama Rahama ba mai shishshige min ƙawaye ba ce. Sai dai muka ci gaba da zama a haka, sai da muka shafe shekara guda cur muna gudanar da soyayyar mu ba tare da kowa ya sani ba. Don in kika gan mu a aji ko a makaranta, ba za ki taɓa zaton ma mun taɓa haɗuwa a hanya mun yi magana ba. Shi kan malam hakan yana alfahari da ni ba kaɗan ba. Cikin wannan yanayi malam ya samu lambar yabo, ya matsa mini akan lallai na fito da matar aure. Ban ji shayin komai ba, na bayyanar da Rahama a matsayin zaɓi na, domin a gaskiya duk kunyar Rahama bata iya ɓoye ƙaunata a zuciyarta ba. Malam ya yi farin ciki ƙwarai. Ƙanin mahaifinta bai ta bayyana mini wajen da suka tafi. Bisa dace kuwa aka samu, ashe malam ya san shi. Suka shirya suka je, sun samu karɓa ta mutunci. Lokacin da ya ji abin da yake tafi da su, farin cikinsa ne ya ƙaru. Ya nemi su bashi lokaci ya shawara da sauran 'yan uwansa da kuma jin ra'ayin yarinya. Mahaifina ya dawo gida cike da farin cikin karɓar girman da suka samu tare da lambar yabo da kuma farin cikin da ya hakan. Washe gari ne sai ba taƙaice miki, ita ce ranar da na samu ɓacin ran da ba zan taɓa mance da ita ba a tarihin rayuwata, domin ita ce rana ta farko da na fara ganin tozarci da ƙasƙanci akan sana'ar da na riƙa, wato jirgin fiton al'umma. A ranar muna zaune a staff room ne, ni da sauran malamai 'yan uwana. Za mu kai mu shida a lokacin, za mu kai shida tsakanin 11, 10 zuwa 11:30. Cikin staff ɗin nan kuwa kowa aikin gaban shi yake. Ni fa na duƙufa ne wajen sa hannu cikin wasu littattafai da na ba da class work. Kawai muryar mace da na ji cikin faɗa tana faɗin, "Don ubanki ba za ki nuna min Idris ɗin ba?" Na ɗago kai da sauri, ganin Rahama ne tare da wata dattijuwa. Hakan ya matuƙar ɗaga mini hankali. Rahama da kuka take nuno desk ɗin da nake zaune da hannunta. Kirjina ne wani bugawa a sanye, na miƙe baki ɗaya, hankalin malaman ya da kanmu. Malam Sabi'u ya fara magana, "Rahama, lafiya? Hajiya, me ke faruwa?" Matar ta shigo har gaban teburin da nake, ta nuna ni da yatsa ta ce, "Kai ne Idris ko?" Na amsa da cewa, "Ni ne Idris, Hajiya." Cikin gwanancewa da nuna isa, cikin rai ɓacin rai ta fara magana, "Munafuki, to ka shaidi na zo na yi maka, daga yau babu kai babu ‘yata. Haka kawai zaka zo ka cuce ‘yata, ka hure mata kunne, ba ta da wata magana sai taka. Ta ƙi sauraron kowa, ga mutanen arziki masu sukuni suna son ta, amma ta ƙi kula su. Ka cika ta da kalaman yaudara. Ka dubi Rahama da kyau ka gani, ba kalar matar auren ka bace. Don haka ko zan mata aure sai na rasa wadda zan bawa sai matsiyata irin ku, masu dakon talauci irin ku malaman makaranta. Allah ya sauwaƙe." Raina ya yi matuƙar ɓaci, ji ne tamkar na bugi matan nan, amma sai ta ji ta ci darajar kasancewar ta mace. Sauran malaman da suke faman bata baki kai haƙuri, ransu ya ɓaci domin jin abin da Take faɗa ya koma cin mutunci ne a jimillance. Malam Sadi ne ya miƙe shi ma a fusace ce, "Haba Hajiya, sai ka ce wata kafira, bai dace wadda yake son naka ya zama abincin mutunci ba. Komai zafin lamarin da ya maka, bai dace ka biyo shi wajen sana'arsa ba. Sai ki bari ku haɗu a can gida ku warware matsalar, tunda dai a gida ake soyayyar ba a nan ba, tunda nan babu wanda ya san akwai soyayya tsakaninsu." "Dakata kai kuma munafuki!" Ta daka masa uban tsawa. "Kai yaro, dakata, kar ka yi mini rashin kunya. Na haifi kamar ka da waɗanda suka fi ka. Dama ai duk taron ku ba mutanen arziki ba ne. Maimakon ku ji da talaucin ku, sai ku dinga bin 'ya'yan mutane kuna hure musu kunne da kalaman yaudara." Ta dawo da idanunta gare ni. "Kai, ina sake maka gargaɗi da kashedi na ƙarshe, idan na sake ganin ƙafarka a ƙofar gidana, ci gaba ake nema a rayuwa, ba wai haka ce baya ba. Ba na yi wa Rahama fatan dawwama a talauci. Auren malami ai yanke yana nufin yanke hannu ne daga wadata." Malam Sagir, wadda har kumbura yake yi domin fushi, cewa ya, "Kin ga Hajiya, ki zo ki fita daga nan, cin mutuncin ya isa haka, ba sai kin kai mu makura da zai samu har mu fara ramawa ba." Faɗar hakan kuwa tamkar watsa mata wuta ya yi, ai da ta take balbalo shi da bala'i, ta yo kan shi da masifa. Tamkar za ta cinye shi ɗanye. Duk wani ƙoƙari na na ganin an rabu lafiya da matan nan, abin ya gagara. An yi amma babu nasara. Kusan duk makarantar nan sai da suka san halin da ake ciki. Wasu malamai ma mata sai da suka kira, muka kira ta suka fidda ita, suna son ƙwarai a yi sulhu. Buɗan bakinta cewa ta yi, "Daga yau na cire Rahama daga makarantar, ai dai ‘yata ce, in kuma akwai wadda ya isa ya mini wani abu ko iko da ita mu gani." Wannan ita ce rana ta ƙarshe da na sa Rahama a idanuna. Daga nan na haƙura da ita domin tsirar da kaina da na iyayena da mutuncinmu. Kar ki ga ɓacin rai wajen mahaifina, su da kansu suka ga haƙurina da Rahama zai fi kyau salama a gare ni. Tun daga wannan lokaci soyayya ta fita daga raina, ban sake duban wata ƴa mace da sunan soyayya ba na gaskiya. Ji ne na tsani ma duk wata mu'amala da wata ƴa mace. Wallahi sai akan ki na sai ba lokacin da na ganki. Daga nan ya shiru ya numfasa. Ganin Nusaiba ta ɗago fuskarta alamar tausayi a zuciyarta, ta yaba da ɗabi'unsa da dama wannan shine dalilin naka. Wannan ai farin shiga ne Nusaiba. Na dai bari ne ki huta domin ba na so ki ƙosa da sauraro. To ka ci gaba kawai. Ya ci gaba da cewa, tun daga wannan lokaci Nusaiba sai na tsinci kaina cikin kunci da rashin walwala. Matuƙar na shiga makaranta to kaɗan ya rage sai na bi shawarar Rayyan na canza wajen aiki. Mahaifina ne ya fara bani shawara na nemi canjin wajen aiki. Cikin ikon Allah kuwa ba da ɓata lokaci ba na samu canjin aiki, na samu koyarwa a wata private school. Sai dai kuwa cikin jarabawar Ubangiji, maimakon na samu sassauci a raina sai tashin hankali da baƙin ciki na samu wadda ya zarce na baya ma. Domin ma kusan duk ɗaliban makarantar 'ya'yan masu kuɗi ne, wulaƙanci, rashin mutunci, tozarci a gun malamai da jiji da kai, tamkar mu muka zo nema a wajen yaran, ba su za su ƙaru da mu ba. Kin san an ce maciji idan ya sare ka, to ni dama ko kallon tsiya ba su ishe ni ba. Idan kika ga yadda suke yi wa malamai rashin kunya da faɗa musu duk abin da suka ga dama, al'amarin akwai ciwo da ban mamaki. Raina ne ya mugun ɓaci domin ganin babu matakin da ake ɗauka. Zan iya ce miki mu uku ne kaɗai malaman da muke jan girman mu, ba mu wasa da su. Babu ɗalibar da ta taɓa faɗa mini magana domin babu fiska. Wai har wani suna ma suka sa mini, wai Malam Ɗaci. Na lura shi kanshi principal ɗin makarantar sayayye ne da kuɗi, don haka zaki ga yana wasa da 'yan mata. Ni kam na ja ɗamaran yi wa ƙasa ta aiki ne da kuma sadaukar da kaina. Wasa-wasa sai gane na shafe watanni 10 ba tare da na haura da wata ɗaliba a makarantar ba. A cikin haka kuwa ranar wata Litinin na shiga ajin da ya kasance na ɗalibai masu shirin zana jarabawa a shekarar Maths, English su ne manyan matsala. Na sha alwashin matuƙar za su bani haɗin kai to ba za su fuskanci matsala a jarabawar ba. Ranar wata Juma'a na ba su homework wadda na jaddada musu lallai kowa sai ya yi. Hakan sai ta sa ina shiga inda na fara tambayar su aikin kenan. Na fara bin desk zuwa desk, ina marking. A desk na uku ne na ci karo da wata yarinya Marar kunya ta gaske yarinyar, duk wahalar da nake yi a kansu ita ba ta aikin. Raina ya ɓaci matuƙa, na buƙaci ta fito gaban allo ta bayyana mini dalilin rashin aikinta, domin tsabar ji da kai da taƙama ta ƙi ko motsawa. Ragowar 'yan ajin suka yi ta bata haƙuri da bata baki, masu hankali suna sanar da ita illar hakan. Da ƙyar ta fito tana wani zumbure zumburen baki. Ta ƙi yin kneel down ɗin ma, don haka na daure kawai duk yadda nake jin zafi a zuciyata. A gaskiya bana son raini, kuma ni bana yin duk abin da na san bana so a yi mini. Na tambaye ta me ya hana ta yin aikin da na basu. Buɗan bakinta cewa ta yi, "Ni gaskiya ba zan iya wannan aiki mai wahala ba." Ba koyo kika zo yi ba a makaranta? Ai dole ki sha wahala. Kowa da kika gan shi sai da wahala. Ta juyar da kanta gefe tana min gatsinayen baki tare da harara. Buɗar bakinta sai ce min tai, "Ni fa gaskiya malam kar ka takura min, domin a gidanmu ma ba a matsa mini. Ko na yi karatun nan ko kar na yi babu ruwanka. Ubana ne ke biya mini kuɗi, ba ƙaton banza ba." Raina ne mugun ɓaci. Na sani tabbas gata da ƙuruciya su suke ɗiban yarinyar nan, amma za ta yi nadama nan gaba. Sai dai ba zan iya jure tsagerancin ta ba tunda na tabbata ba ta kai ni ba. Kafin ta rufe baki na wanka mata marika biyu lafiyayyu. Kafin hannuna bar fuskanta ta fashe da matsanancin kuka tare da faɗin, "Allah ya isa, mugu banza wadda ko kaɗan ko ɗan sharan gidanmu ma baka kai ba." Ban san lokacin da raina ya ɓaci na ɗauko bulala na na ci gaba da dukanta, tana ihu tana zagi na har sai da ta yi sanyi bakinta ya mutu. Domin zuciyata na suya, ban jira an tashi ba na tashi na haye mashin na na bar makarantar. Na isa gida na buɗe ɗaki na a sauran gidanmu na shige na yi kwanciyata da niyyar na huta na yi bacci ko zan samu sassauci a zuciyata. Amma tunanin abin da yake damun zuciyata ya yi yawa, ta gaza yin sanyi duk lokacin da na tuno al'amarin da ya faru da ni tun daga nan kan Rahama har zuwa yarinyar nan da suke nan da suka yaga min rigar mutunci na. Zuciyata tana ta min ƙuna. Na yi jifa da yanayin da nake ciki, zuciyata gaba ɗaya ta cunkushe. Na ɗauko laifin komai, laifina ne na farko da na kasa tsayawa akan harkokina, akan haƙoƙin malamai. Haka dai na kasance. Malamai mutane ne masu matuƙar muhimmanci a rayuwa, domin duk abin da kake taƙama da shi a rayuwa sai ka taka doron bayan malami sannan zaka kai wannan matsayi. Amma abin takaici ne sai malami ne ya zama makaskanci a cikin al'umma, malami ne ya zama koma baya, malami ne ya zama mara gata, ya zama kai duk abin da ka gani ma na wani abu da malami ake, amma malami shi ya zama koma baya. Zuciyar wasu malamai ta mace, sukan zama 'yan maula a wajen iyayen yara waɗanda suka fuskanci masu kuɗi ne. Hakan ne yasa 'ya'yan talakawa kuma babu ruwansu, ba za a damu da su ba. Za ki ji malami yana ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda ma banza a banza don kawai ya samu kuɗi. Na ji haushi a karan kaina, wai ma tun farko menene ja hankali na na ɗage akan sai na bauta wa ƙasata da kuma shugabanninta, waɗanda shugabanninta kansu kaɗai suka sani, azzalumai ne, macuta ne, maha'inta ne. Kansu da iyalansu kaɗai suka sani suke bautawa, sai iyalansu da dangin matansu da gumin talakawa suke wannan aiki. Da a ce hukuma suna abin da ya kamata, malamai ma haka ana ba su girman su. Hukuma da malamai su ne manya-manyan abin da za su kawo gyara. Amma ina, wasu masu zuciyar gyaran shugabanni suna danne su. A dole ɗalibai na gwamnati da na makarantun kuɗi su girmama malamai. Dole idan hukuma ta sa doka wadda ta shafi dukkanin ɗan ƙasa. To zuwa wannan lokaci zuciyata sai ta tsani koyarwa. Cikin wannan yanayi mara daɗi ne bacci ya ɗauke ni. Ƙanwata Zulaiha ce ta zo ta tashe ni, "Yaya, wai ana kiranka a waje." Na tashi cike da mita da ɓacin rai na fita, na ga motar 'yan sanda. Abin da ya matuƙar ɗaure min kai kenan ganin su a ƙofar gidanmu. Na ƙarisa tare da musu sallama, su biyu ne a tsaye. Na miƙa musu hannu muka gaisa. "Kai ne Idris Adam?" Na ce, "Ni ne Idris Adam, yallaɓai. Mun zo mu tafi da kai ne bisa umarni daga station ɗinmu." Na yi murmushi, "Ikon Allah, yallaɓai, zan san dalili?" "Kai haƙuri abokina, in muka je za ka sani." Shikenan. Bari na yi magana a gida tukun. Kasancewar mahaifina baya ƙasa, mahaifiyata ne na sanar da ita abin da ke ciki. Kuka ta sa ɗauko mayafinta wai za ta bi mu. Da ƙyar na lallashe ta. 'Yan sanda suka fara aike. Ibrahim har ƙofar gida ya biyo mu. Muna zuwa bayan lokaci kaɗan muka iso police station. A harabar wajen na ga motar principal ɗin mutum. Daga nan kaina ya waye, na gano dalilin zuwa wajen. Ofishin DPO muka tadda shi zaune gaban katon tebur. Daga gefe wasu kujeru ne na alfarma. Shugaban makarantar mu zaune Fuskan nan nashi a ɗaure tamkar ba shi ne yake ƙyalƙyalewa da dariya cikin ɗalibansa. Kusa da shi wani Alhaji ne ƙaton gaske. Lallai mutumin nan cikin fushi yake, domin idanunsa har shishigewa ciki suke idanun shi. 'Yan sanda biyu suka shigo da ni tare da sarawa DPO suka fice. Tsawa ya daka mini ya ce, "Kai wani irin mara hankali ne, dabba? Kiwon dabbobi aka baka ne da zaka sage kwanjinka akan yarinyar mutane? Ko kuma wata sabuwar doka ne aka baka daga hukumar ilimi aka rubuta maka cewar ka nakasta yaran jama'a?" Cike da ƙwarin gwiwa a matsayina wai ni mai gaskiya da kare dokar ƙasa, na juya wajen principal na ce, "Malam, na san ka samu bayani a wajen ɗalibai da malamai akan abin da ya faru, idanunsu akan komai. Kana ganin ka san me ke faruwa. Me kake gani idan ban da rashin hankali, mace abokiyar faɗanka ne da zaka zage kai ta jibgarta? Ko me taimaka, ai akwai na gaba da kai a makaranta. To bari in faɗa maka, ni babu ruwana akan wannan magana, babu ruwan makaranta ta. Tsuntsun da ya ja ruwa ya rage naka da mahaifin yarinya. Idan ya ga zai ɗauki wulaƙantar da ‘yarsa da kai, ya rage nashi. In zai yafe maka, matsalar shi." Ya juyo da kallon shi ga Alhaji yana sake jaddada masa, "Ni fa Alhaji na zare hannuna, ba ruwan makaranta kuma." Tsananin ɓacin rai ne ya sa ni zuciyata tamkar za ta ƙone. Ni aka yi wa laifi, amma kuma ni za a tuhuma. Shugaban makaranta da zai kare ni ya ɗauki mataki akan yarinya, wai shi yake ƙara ingiza mutanen nan. Na tabbata da a ce yarinyar nan ta yi laifin, yarinyar da ta yi laifin nan 'yar talakawa ce, to lallai da za ta fuskanci tsatsauran hukunci, amma da yake 'yar masu kuɗi ne, shine kwaɗayi ya zame musu tamkar ciwo a zukatansu. Malamai ne suka kaskantar da kansu suka zama makwaɗaita. Teburin nan Alhaji ya buga da hannunsa cikin fushi ya ce, "DPO, ba zan taɓa lamuntar wannan zaluncin ba da cin mutunci daga kowane irin mahaluki, bare kuma daga wannan talakan." Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Ƙaddarata. Cikin cin mutunci, saboda tsananin mamaki ya sa na kame a wajen ina kallon shi. DPO kuma ya danna ƙararrawan shi. Nan take 'yan sanda suka bayyana. "Ku je ku tambayi wannan sarkin taɓargazan dalilin da ya sa ya kasa bambance tsakanin mutum da dabba. Ku koya masa darasi yadda gaba ba zai tantance, yadda gaba ko gaba ne zai tantance Allah bai yi halittarsa iri ɗaya da nasu ba." Ya rintsa idanunsa domin wani ɓacin rai da ya ji tamkar a lokacin abin ya faru. Shiru ya girgiza kai. Haka ya sa Nusaiba kallon shi, kallon tausayi da jimami har da kaico ga rayuwar zalunci. Lokaci kaɗan ya ɗago idanun shi waɗanda suka rine suka yi jajawur. Hakan ne ya sa ya tabbatar mata da abin da ya tono masa da matuƙar ɓacin zuciya. A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Ya yi murmushin da ya fi kama da ni ɗan Hamza na kira shi da yaƙe ce, "Nusaiba, ai ya wuce. Ba na son tunowa da lokacin ne kwata-kwata a rayuwata ta duniya har in koma ga mahaliccina, saboda wulaƙanci da zalunci. Ba zan taɓa mantawa da irin yanayin da na shiga ba, ba zan kuma iya fasalta miki azabar da aka gana min a hannun azzaluman mutanen nan ba. Kai tsaye azzalumai ne. Kawai dai zan iya ce miki ni dai ban sanya aka ba. Farkawa na na ganni a cikin wani ƙaramin ɗaki mai azaban duhu, ga sauro da suke mini kowa. Na kasa tantancewa a wannan lokaci dare ne ko rana. Kuka ne ya sarƙafe min raina. Na yi kuka tamkar raina zai fita. Haƙiƙa duk jikina ne ya jikkata ya min tsami saboda rauni da na kasu da na samu a jikina da zuciyata, saboda zafin da jikina min baya damuna kamar zafin takaicin gaskiya da aka tozarta ni. Na tuno hiranmu da abokina Rayyan wata rana da yake ce mini, Allah sarki, ina tausayinka, ina kuma tausayin wata rana da alli zai zubo maka ido ya zame maka sanadiyar ciwon idonka. Kana son wahalar da ƙuruciyarka ne da rayuwarka, Idris. Ni kuma ka sani ba zan iya sadaukantar da rayuwata ga al'ummar da su kansu har yau har gobe kuma ba su san kansu ba. Al'umma ne da ba su san me ke musu ciwo ba, ba su san damuwansu ba, to ta ya za a yi su san damuwan wani? Ɓangaren shugabanni kuma, shugabanni ne macuta, mazalinta, maha'inta, masu son kansu, yayin da masu kuɗi kuma suka kasance azzalumai, gungun maciya amana. Malamai kuma suka kasance matsorata, Malalata, yayin da talakawa suka kasance masu nakasasshiya, lalatacciya, gurguntacciya, makantacciya zuciya. Sau nawa za ka ji malami ya makance a ƙasan nan namu, yayin da hukuma kuma ta kula da rayuwarsa, suka zama wani irin yanayi. To magana ta gaskiya, ka canza rayuwarka Idris, ka taho ka jera da zamani. Ni fa nan da ka ganni, abin da na ɗauka a rayuwa, na zama kawai gafiya ne, tsire da na bakinki. Nusaiba, na sha matuƙar wuya wadda ba zan iya fasalta miki ba. Hakan na tsinci kaina cikin ƙasƙanci da ƙunar rayuwa. Na kwana cikin azaba, da yamma kuma aka sani a mota tare da rakiyar 'yan sanda kamar a magarƙama. Aka kai ni Goron Dutse, har da fayil ina gani aka buɗe mini mai cike da muggan sharurruka. Ina ji ina gani na fara zaman waƙafi. Zaman waƙafi kuma? Me kai da za a kai ka zaman waƙafi? Ta jero tambayoyi uku cikin kiɗima, murmushi na takaici. Allah sarki. Ya yi murmushin takaici ya ce, haka ake mana Nusaiba a ƙasa irin tamu marar adalci, mai cike da rashin sanin haƙƙin ɗan adam, rashin sanin haƙƙin malami. Hukuma ma ba su da amfanin komai. Duk wannan abin da ake, Nusaiba, mahaifina baya ƙasar saboda tafiya da ya zuwa ƙasar Sham, wadda ya saba halarta duk shekara, da Sudan da Misira. Ba mu sa ran dawowan shi nan kusa, kasancewar bai fi sati da tafiya ba kuma yana jima in ya tafi. Mahaifiyata tare da ɗan uwana Ibrahim su suka shiga masifar kuncin rayuwa da tashin hankali irin wadda ba mu taɓa tsammani ba, sun ba mu taɓa fuskanta ba a rayuwarsu. To ina kuwa za su fuskanta tun da aka tafi da ni ba su huta ba. A ranar sun je police station ya fi sau bakwai kafin su ga inda nake, su gano inda nake, sai da suka ci kwakwa kafin a sanar da su laifin da na yi da ƙarin kaso 90 yadda al'amarin ya faru. Sun fara ganin girman laifi ne lokacin da aka hana su gani na. Tashin hankalin da suka shiga, ya Ibrahim na Yana Ibrahim ya zarta na kowa. Ganin ruɗin da mahaifiyarmu ta shiga, tabbas hankalin mutanenmu da dama ya tashi, kama daga almajiran mahaifinmu, manyan mutane da suke zuwa wajen shi, abokan shi, har da 'yan uwa. Kowa ƙoƙari yake a ga silar kuɓutar da ni, wasu domin Allah, wasu don tausayi, wasu kuwa domin yi wa malam gwaninta ne. Sai dai Alhaji Barau, mahaifin yarinyar nan Laila, ya kashe kuɗi na ban mamaki, tamkar na yi laifin kisan kai. Haka kes ɗin nan ya girmama. Haka aka yi ta yi ƙoƙarin fitar da ni domin yi wa malam gwaninta ya gushe, ƙoƙarin kowa ya koma domin fitar da ni domin ceton rayuwar mahaifiyata, wadda a halin yanzu tana wani irin yanayi. Damuwanta ya tsananta a gare ta har ta kai ga kwanciya, domin har gida wasu ɗalibai 'yan unguwarmu suka zo su yi musu cikakken bayanin abin da ya faru tsakanina da yarinyar. Kullum suna durƙushe gaban masu muƙami, 'yan sanda, duk a banza. Rayuwar gidanmu ne ta tsaya ta kowa ya iya ƙoƙarinsa, babu nasara. A tashin hankali, rashin sanin halin da nake ciki, an hana su ganina. Ganin sun yi iya ƙoƙarinsu ne suka dangana suka kai wa Ubangiji lamari. Baki ɗaya dai mun daina komai. Gidanmu ne dama gida ne na Alƙur'ani, babu abin da muke sai karatu. Haka na ci gaba da zama cikin kunci da takaici. Na yi saduda, na miƙa wuya tare da amincewa akan babu ‘yanci a Najeriya, duk ɗan Najeriya bai da ‘yanci. Kukana ne ya tsananta idan na tuno da mahaifiyata, wadda na tabbata tana halin damuwa da kunci a lokacin. Ban san yadda zan fasalta miki yadda rayuwana ta kasance na gidan kaso ba, sai dai kawai zan ce miki na shiga kunci ba kaɗan ba, da yunwa, rashin ‘yanci a kowane lokaci. Idan na zauna na fara tariyo rayuwata, nakan yi kuka ba kaɗan kaɗan ba, kuka mai raunata zuciya wadda na fuskanci yana yawan damun abokan zamana uku, wato Lawan, Baita da kuma Emeka, musamman ma dai Emeka, wadda matuƙar zai ga ina hawaye a idanuna to zai fuskance ni, fuskan shi za ta canja. Sukan ba su damu da damuwa ba. Kullum nasihan su na daina sa raina a damuwa cikin wannan yanayi, musamman ma da na labarta musu dalilin kawo ni nan. Lallai kam dariya suka yi. Lawal ya ce, lallai Idris sabon yanka ne. To menene abin damuwa a tarihinka? Ko mu nan da kake ganin mun nan, zaman ɗaure rai da rai muke yi, bata damu zuciyarmu ba. Ka gan mun nan, ni da Baita da wasu 'yan ƙungiyarmu, Mu 'yan fashi ne, mukan je mu yi fashi. Gidan wani alhaji muka je muka kwashe kuɗi masu yawa, muka kashe masu gadi biyu, muka kwashi dukiya, sannan muka ji daɗi da matansa da 'ya'yansa, musamman ma ƙaramar yarinyarsa da muka samu ta haɗu muka yi mata rubdugu. Dalili kenan akan hakan ita ma ta rasa ranta saboda haɗuwa da muka yi mata muna da yawa. Ji ne tamkar na tashi na gudu lokacin da ake wannan. Ashe gungun marasa imani nake zaune da su ma, har nake jin nema za su iya halaka ni a kowane lokaci. Shi ko Emeka ce mini yayi shi ma'aikacin banki ne da wanda suke amfani ta wannan wuri, suke amfani da wurare suke samun kuɗi masu zafi, da wasu abokansa biyu waɗanda suke aiki tare wadda suka saba yin hakan. Suna amfani ne da ƙwaƙwalwa da basirunsu da dabarbaru na zamani, yadda duk bincike da ƙwaƙwafin mutum, in ba yanda abin yake aka faɗa mishi ba, ba zai taɓa gano mu ba. Sai a wannan lokaci kuwa suka yi abin da za su yi, su kwashi kuɗi a akawun na mutane. Jikina ne ya matuƙar sanyi, matuƙar jin yadda suka yi ta aika aikansu tamkar masu faɗan tsantsaninsu ga bautar Allah. Na yi ta jin haushinsu. Alhaji Barau kuwa cewa ya wallahi da za su yi face to face ko sai ya harbe shi. Shi kuwa Lawan cewa ya yi ina ma zai samu dama da sai ya ce lallai sai ya wulaƙanta rayuwarta, don kawai ma kar ta dinga yawa mutane abin da ta kamata ita yar wannan mutumin. Shi kuwa Emeka, principal da DPO ya tsana, domin har tsanar tasu ta ma ɓaci, yana iya yin mugun abin da zai sa su wani lokuta ma ba haka ba. Shi yasa wani lokaci nake rufe mishi baki. Kullum suna cikin kwantar min da hankali ne da bani habban baki. Hakan ya sa hankali ne ya kasa kwanciya. Lokuta da dama nakan yi tunani, nake yi tunani ƙidahumanci irin na azzaluman ƙasa ta Najeriya. To wai a hakan Najeriya ake so ta gyaru? Ta yaya za a ɗauko mai ƙaramin laifi, a ɗauko shi a haɗa shi da waɗanda suke masu manya-manyan laifi, a tsare, a haɗa shi da 'yan fashi? Mamaki na bai girmama ba ma sai ranar da aka kawo wani ƙaramin yaro wadda bai fi shekara 7 ba, wai shi ma an zo an garkame shi tare da 'yan fashi. Da na tambaye shi dalilin laifin da ya sai ya ce mini, "Ni sai bakin san laifin da ya kuwa?" Ta girgiza kai tare da janye tagumin da ta yi. Ce min yayi wai agwagwa ne ta faɗi a wata mota. Sun lodo agwagi ne da yawa, sai wata guda ta faɗi, ya ɗauko yana bin su da gudu, yana son sanar da su sun yadda ɗaya, ba su ji ba. To da ya zo daidai police station kuma, wasu 'yan sanda suka kama shi, suka tambaye shi ina samu agwagwa, ya sanar da su. Suka yi bincike, ba su yi bincike ba, kawai suka hau shi da duka cewar wai ɓarawo ne. Abin tausayi, yaron nan ya sanar da su yadda abin yake, amma ba su saurare shi ba. Duk tausayi da jimamin nan sai na ɗora na yaron nan a kai. Nawa ba komai ba ne ni sai bata gwalo ido. Shi ma yaron aka haɗa shi da 'yan fashi, na shiga uku. Daga nan aka kulle shi, kuma haka aka bar shi, aka buɗe mishi fayil na ƙarya. Idris ya murmushin takaici. Da haka ake gurɓata rayuwa da tarbiyya na al'ummar matasa, sai ki ga yara sun dawo mugayen 'yan fashi. To an haɗa yaro mai tarbiyya, ga shi ga 'yan fashi ƙirƙirarru, riƙaƙƙu, ɓarayin gaske. To me kike tunani? Ƙarami ne fa, me zai hana ba za su wanke masa ƙwaƙwalwa, a cusa masa mugun abu a ransa, a canza masa tunani ba? Wallahi ko babba ne idan ya tsinci kanshi a wannan matsayi, Allah ne kaɗai zai iya kare shi. Inda Allah ya taƙaita ma wata ‘'ya'ya. Wato na kasance jajirtacce ne, yaron ma ya kasance haka. Wai abincin sayarwa take masa, amma ta haɗa jarinta baki ɗaya ta zo domin ta fitar da shi. Wannan labari kuma labari ne da ya faru na gaske akan yaron nan, kuma a nan ƙasa ta Najeriya. Mazalunta, azzalumai, maha'inta, waɗanda ba su san haƙƙin ɗan adam ba, 'yan sanda azzalumai da suka kasance su suka shirya ma wannan yaro makirci. Labari ne kuma da ya faru da gaske a nan ƙasa ta Najeriya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ƙunci, kullum cikin baƙin ciki suke nake, yayin da su Emeka kullum suke ta bani baki da za mu tafi zuwa ɗaya da shi saboda ya shiga tsakaninmu. Hakan dole sai da na saki jiki na saba da su. Emeka ne ya rinka sanar da ni sirrinsu a wani dare. Ƙungiya ce da su su biyar a cikin ƙungiyar.
Wani baturen Ingila, sai kuma wani ɗan USA, su kuma guda ukun ɗin 'yan Najeriya ne. Banda shi, ɗaya ya kasance ƙabilar Ibo, biyu kuma Hausawa ne. Ya ce su biyar ɗin nan kowa yana da sana'ar shi. Sai dai duk da haka ba su dogara da sana'ar da suke yi ba, domin albashin ba zai wadatar da su ga rayuwar da suke na kecire ne ba, wadda suke shawara su yi. A cewar shi, rayuwar fantamawa da shugabanni suke yi da haƙƙinsu suke yi, don haka su ma kamata ya su fantama, su ma halittarsu aka yi kamar manyan, ai ba wai wani abu ba. Daga nan ne ya sanar da ni yadda suke fita ranar farautansu, su fita farauta lokaci zuwa lokaci, sai dai ba su bin gidajen jama'a matuƙar ba wata ƙullalliya ce tsakaninsu da mutumin ba. Sun fi son su je banki ko kuma su je gidan manya-manyan shugabannin ƙasa. Hasali ma sun fi sata ne a outside. Ya sanar da ni tsarin ƙungiyarsu, ba sa kisa, kuma ko da za su yi harbi ma sai dai su harbi mutum a hannu ko a ƙafa. Cikin horo akan hakan ƙa'idar su take, kuma dokar ne na ƙungiya ba a fita operation da wani a cikinsu, ba dole ne a raba abin da aka samu ba kuma. Bayan gama jin sirrin su ne Emeka ya mini tayi ko zan shiga ƙungiyarsu domin magancewa kaina takaici da nake ciki. Ya yi mini tayi, ni kuma na yi tir da wannan tayi nashi. Wallahi ni sai ban taɓa jin tsanar zaman gidan yarin nan ba irin wannan rana ba. Haka ya kasance cikin ɓacin rai na dinga neman tsari da wannan muguwar sana'a tasu. Daga nan na ƙudurce a raina zan yi yaƙi da su har su gane gaskiya. Na yi amfani da iyakar sanina na cikin Ƙur'ani da kuma Bible, ina tunatar da su illar abin da suke aikatawa. Gara Emeka yana saurara ta wani lokaci har zai ƙoƙarin kare kansu da hujjojin da ba su gamsar da ni ba. Na tabbata ba za su taɓa gamsar kowa ba kuma. Daga nan ne na yi ta ƙoƙarin yi musu nasiha har na gaza, domin na fahimci tamkar ni fa an kifa ƙwarya ne ina zuba gero a cikinta. Kin ga ai ba zai yiwu a kifa ƙwarya kuma a ce a zuba gero ba. Haka suke sauraro na, musamman ma Lawan da Baita sun yi rantsuwar matuƙar dai suka kuɓuta daga nan to sai sun halaka Alhaji Barau. Sai na ji bana fatan kuɓutar su, domin kuɓutar su haɗari ce ga al'umma ga baki ɗaya. Duk da dai sun bani tabbacin za su fita da zarar manyan su sun ga manyan gwamnati, domin wai sun tabbatar manyan su suna can suna farautan mahaukatan kuɗi da za su fanshe su da shi. Wai suna da matuƙar amfani a ƙungiyarsu, domin su Baita Azara'ilu sunan shi ya ce bai taɓa jin tausayin wani rai wadda ya kashe ba, to shi ma haka yake. Emeka kuwa yana da sassaucin ra'ayi, shi ya sa ma na fi son hira da shi. Gashi yana da matuƙar tausayi. Cikin watanni 2 na fita a hayyacina, na zama wani irin yanayi, ko ba don wahalar aiki ba, akwai ƙarancin abinci wadda lokuta da dama bana iya ce muku komai sai sun lallasa mu. Ko babu komai ma ana ba mu wani farau-farau ne sai ko sai mai kama da dutse, nan ma ƙwaya ɗaya daidai za a ba ma kowane mutum ɗaya. Wani lokaci ma haka za mu ka kasance. Wani lokaci da daddare shinkafa ce sai ki ji ta tamkar maganin zazzaɓi. Wasu lokuta kuma sai an yi rabo ma a mance da wasu ɗakin. Hakan ta sha faruwa a kanmu, sai dai kawai mu haɗe yawo mu yi haƙuri. Yau da gobe aka ce ta ƙi wasa, haka zalika yau da gobe kuma sai Allah. Nusaiba, kin san zuciya ta ba ta da ƙashi na kowa haka. Daga nan ne ya yi ƙasa da kai domin kunyar abin da zai faɗa. Hakan ne ya sanadiyar bugun ƙirjin Nusaiba da sauri-sauri. Miyagun shawarwari da Emeka da kuma ɗimbin wahalar da na sha ne suka fara gina shawarar ɗaukan fansa akan zaluncin da ake mini. Zuciyata ne ta fara amincewa da haka, daga nan ta fara bani shawari. Cikin wani dare muna hira ne yake sanar da ni aikin kowa a cikinsu. Joy Clinton, sai kuma Bush, tare da kuma RK Master, sai kuma SG ɗan Azumi, shine injiniya mai lalata na'urar da take alaƙa da sirri a wajen da za su yi cikin ɗinsu. Hira ne ta yi hira yake ambatar sunan Rayyan tare da bankin da yake aiki. Cikin kiɗima na nemi ƙarin bayani, wani Rayyan kenan? Rayyan nawa wadda na sani ko wani daban? Ai yana ambatar unguwarsu. Daga nan ne na ji sunan unguwa na yi suman zaune. Sai da zuciyata ta tunatar da ni halayyar Rayyan ta ƙyamar talauci da san ƙyale-ƙyale da muguwar ƙarya. Ni da kaina na yi saurin amincewa domin Na sha tuhumar Rayyan akan yadda yake facaka da kuɗi, sai yakan kife ni da cewa bankin su suna kula da ma'aikatansu, shi yasa ma yake mini sha'awar samun aiki a bankin su. Daga nan na labarta wa Emeka yadda muke da Rayyan. Nan da nan ya amince, ya sanar da ni tabbas Arke Master yana yi masa labari na. Amincinmu ne ya ƙara ƙarfi, haka muka ci gaba da zama yana min huɗuba. Daga nan ne fa na shiga watanni 3 cur ba tare da na sa wani nawa a idanuna ba. Cikin wani dare ne na farka a gigice dalilin mummunan mafarki da na mahaifiyata tana kwance ba lafiya. Baki ɗaya sai na ji na tsani rayuwata. Na gigice haka na ci gaba da sallar asuba, jikina ne ya mutu yadda na zama bani da sauran kuzari, zuciyata ta ƙara karya. Na amince ƙila ba zan ƙara ganin mahaifiyata ba, ƙila kuwa tana cikin wani yanayi na hali mara daɗi, ƙila tana cikin halin jinya mai zafi ne. Ganin tunanin ba zai kai ni ba ne na fara karanta addu'ar da Annabi Yunusa ya yi, wadda Allah ya ce ba dan Annabi Yunusa yana ambatonta ba da ya zaunar da shi a cikin kifin nan a cikin teku har zuwa ranar alkiyama. Daga nan na ci gaba da karanta ta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na karanta ban san adadi ba, shine ya samar min da nutsuwa, duk da dai na zame musu kamar ɗanye a ranar. Ɗan farau farau ɗin nan ma da ake ba mu ranar cewa suka yi duk na ci, su sun haƙura ko zan samu ƙarfin jiki, kasa sha na ma. Cikin hakan kuwa aka samu aka fito da mu don yin wahalhalun noman da babu abinci a cikinmu. Da nawa suka haɗa da na rana da na safen suka bani. Haka dai muka yi abin da za mu yi muka samu abinci. Hakan ya sa na fara tunanin gida. Ji nai dama laifin da laifin ma ne da zan fi jin sauƙin wannan uƙuba da ake ba. Shaidan da ya mantar da ni haka kankarar zunubi ne a gare ni. Yunwa ta sake galabaitar da ni, na kwanta a ƙasa ina kukan takaicin wannan rayuwa. Motsin buɗe ƙofa ne ya sa ni saurin ɗagowa da tunanin wa aka kawo mana kuma, sai abinci ko kuma me. Sai dai wayan na ga hannun ga ƙarfin gandiroban nan ne ya buɗe ƙofar, bai shigo ciki bai, daga baki yake tsaye ya ce, "Idris, taso, malam ana kiranka daga babban ofis." Gaba ɗaya ido suka tsira mini, na kasa motsawa. Emeka ya miƙa mini hannu, babu musu na kama, ya miƙar da ni tare da bugun kafaɗata a hankali yana murmushi, "Maza je ka abokina, Allah ya sa alkhairi ne." Ban ce masa komai ba, na bi bayan gandiroban nan muka tafi. A cikin katafaren ofishin kaɗan ya rage na suma domin ganin wanda yake zaune. Mahaifina ne tare da amininsa. Kafin mu ƙarisa malam ya miƙe, ya sauri runguma ta saboda ƙarfin zuciya. Duk da ƙarfin zuciya irin ta malam, sai da ya zub da hawaye ba kaɗan ba. Yana zub da hawaye. Hankalin malam ne ya tashi lokacin da aka miƙo min zobe na na azurfa, ya cire nashi shi ma ban, wadda asalin shi a hannun malam yake. Na ce ina so ya bani, ina sa shi a hannuna, ai kuwa ya faɗi a fili. Malam ya ce, "Wata shari'a sai a lahira, ka yi haƙuri Idris." Lokacin da muka fito kuwa zuciyata cike da tunanin Emeka, na yi fatan Allah ya kuɓutar da shi. Godiya na yi babu adadi ga Allah da ya kuɓutar da ni daga kunci da tashin hankalin da tsirarun mutane azzalumai na ƙasata suka jefa ni. Lokacin da muka isa gida ji na yi tamkar an min gafara, sai dai ganin mummunan ranar kuwa da mahaifiyata ta yi yadda take da raman da ta yi ya sa ni kuka, tamkar cewa aka yi zan koma. Nan da nan jama'a yan jaje suka cika gidanmu. Ban samu kaɗaicewa da mahaifiyata ba sai dare. Nan ne kuwa na ji ashe satin malam ɗaya da dawowa bai tsuguna ba, bai huta ba sai ranar. Mahaifiyata ce farkon bayyana ƙiyarta da sana'ar da nake, sai Ibrahim cewa ya gaskiya gara ya canza layi, mun yi biyu babu daɗi, ga na rahama ga wannan tashin hankali. Abinda ba su sani ba a wannan lokaci na gwammace na yi kowace irin sana'a ne, ko da da ko ne zai fi mini. Kamar wasa canjin abinci mai kyau da canjin yanayi wajen zama ya kwantar da ni ciwo sosai, sai da na shafe sati 2 kafin na da hayyacina. Daga nan na tsinci kaina cikin mamakin wani yanayi. A wani yammaci muna tare da malam muna karatu, na ga motar Rayyan. Kafin Rayyan ya fito, Emeka ne na gani. Ban san lokacin da na miƙe ba na tare su da sauri.
Suka gaisa da malam, suka yi masa jaje, sannan muka shiga shagona. Bai bari na bayyana mamaki na ba, ya ce, "Saboda kai na gasa zama na dogon lokaci, Idris. Ba na son in fita na barka, amma ban da haka ba zan yi ko da wata ɗaya a kulle a wurin ba. Ka san dai Najeriya muke, Najeriya kuma ba gaskiya ce da ita ba, kuma ba gaskiya ake nema ba. Duk waɗanda ka gansu hukuman nan na Najeriya ba masu gaskiya ba ne, kuma ba gaskiya ake nema ba. Naira ita ce akan gaba da komai. Don haka masu gaskiyan kaso 1 ne cikin 100. 99 nan dukkansu, da shugabannin da masu kuɗin da hukuman da waye, duka azzalumai ne, kar ka ware kowa." Daga nan muka yi dariya. Rayyanu kuwa cewa yayi, ka san shi ba gidaje ne, bai san amfanin naira ba, amma yanzu ya sani tunda ta sa ya sha duka irin wadda ba a yi masa a makaranta ba, amma kusan rufe rayuwarsa baki ɗaya ne gaba ɗaya. Yanzu dai abin da yake tafi da mu, bincikenmu ya kammala akan sirrin firinsifal da na Alhaji Barau. Komai ya shigo hannunmu, don haka mun shata lokacin da za mu je ɗaukar fansa. Me kace? Nan take na dibirbirce, jikina ne ya kama rawa. Emeka ya dariya ce, "Haba Idris, sai ka ce wata mace. Please cool down, be a man. Mun sanar maka ne saboda sauran 'yan ƙungiyarmu sun amince da kai. Ƙarshen watan nan za mu haɗu a Amerika. Duk kusan mun gama komai, kuma na san kusan mun san juna." Cikin fushi Rayyan ya ce, "Da Allah rabu da shi Emeka, kana wani lallashin shi kamar ɗan goye. Ba shawarar ka muke nema ba, sai mun je kuma tare da kai za mu je. Na rasa irin son yadda kake wa zuciyarka ne da ƙunar zuciya da yadda kake kana wahala kowane lokaci. Kai mutane kake tausayawa, mutane kuma ba su tausayinka. Kana cewa ƙasarka, ƙasarka, ƙasarka bata damu da kai ba, so take ta kashe ka. Ka manta cin zarafin da aka maka ne kan neman aure? Kana ka manta cin zarafin da aka ma a makaranta? Ka ba shi amsa mana." Ji ne kawai domin tamkar suna shirin jefa ni ne cikin barkono. Hira ne ta ƙiyowa ganin na dibirbirce suka min sallama suka tafi. Rayyan na hararata, ya saurin kai duban shi ga Nusaiba, jin ta ajiyar zuciya ta zuba uban tagumi. Shi kuwa kallon ta kawai yake, zuciyarsa ne ta ƙara karaya domin sanyin da idanunta suka yi sun bushe, ba ta jin bacci. Cikin zuciyarta ji ta yi tana yi masa addu'an shari'a. Ta amince da duk abin da ya sanar da ita domin zuciyarta ta gamsu da faɗar gaskiyarsa da riƙon amana irin na Idris, wadda bai biye wa sharrin shaiɗan da kuma ruɗin abokai ba. Ta yi zurfi a cikin tunani ne ya jima yana kallon ta, ya riƙo hannunta a hankali ya cire tagumin da ta. "Za ki kwanta mu bari sai gobe mu ƙarisa?" Ta girgiza kai alamun a'a, ka ci gaba kawai, ci gaba ne. Bayan tafiyar Surayyan, jikina ne ya matuƙar sanyi, na kasa komai, tunani na kasa yi. Muryansa ne ta yi ƙasa sosai cike da kunya ya ce, "Mun je ne sai ba gidan Alhaji Barau. Suka kwashi dukiya mai tarin yawa wadda ban san adadinta ba. Daga nan muka je gidan firinsifal kuwa suka yi masa shegen dukan tsiya. Ba ƙaramin duka suka yi masa ba mai ratsa jiki. Ƙarshe ma dai idan ya wuce tsoka, ya wuce ƙashi, ya wuce tsoka. Ji na yi matuƙar tsoro domin ni ɗin nan kaya na zame musu, sai dai duk da haka sam bai dame su ba. Duk abin da suka ɗauko ni za su barwa. A wannan dare ban iya rintsawa ba domin na san ni da kaina ba ni ne Idris da na sani a baya ba. Na yi ta duk zulle-zulle na, amma na gagara zullewa. Ƙaddara ta kenan. Ban san abin da ya sa saba ba su ƙaunata ba. Daga nan 'yan ƙungiyar nan suka haɗuwar mu a Amerika da su sun yi matuƙar farin ciki da ni. Na haɗa na faɗa ruwa tsundum, daga nan na fara harka. Daga nan suka yi farin ciki. Daga nan ne na nemi tafiya, sai malam da yake yana da tsantsani da kuma abu sai saurin gano ni. Na fuskanci tashin hankali mai girma, na kasa kare kaina daga zazzafan tambayoyin da malam yake mini. Daga nan ya yanke wa kansa hukuncin ƙungiyar ɓarayi na shiga. Koran kare ya mini daga gidansa. Umma na mai sona kuwa ta yi wani irin yanayi, ko a lahira ba ta son ganin ranar da zan yi da na sani. Sanin Rayyan ne kuwa da yake ruɗin shaiɗan ne, hakan kuma ƙaddara ta ce tabbatacciya a gare ni. Na biye wa bakinsu. Godiya nake yi wa Allah da ya sa tun da nake a ciki ban taɓa wasa da addini na ba. Wallahi na sai ba ban taɓa shan kayan maye ba, ban taɓa shan wani abu ko da taba ba. Azumi ina azumi na, Ina ibaduna. Rayyan, Joybag su ne mashaya na tsiya. Muna shan rikici da Rayyan ba kaɗan ba, domin duk iskancinsa shi ma ya yarda shi musulmi ne. Haka yasa nake jin haushin abubuwan da yake biya musu kamar neman mata. Shekara 3 kenan na tsinci kaina cikin wannan hali ne sai ba, amma ban taɓa kallon wata 'ya mace da sunan soyayya ko sha'awa ba. Hasali ma tsokanan da suke mini wai ni mace ce. Wannan kenan. Har yanzu dai daga littafin Ƙaddara Ta kuke sauraron wannan daddaɗan labari, littafin Maman Kairiyya wadda Hajiya Hauwa'u ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Daga nan faɗawa ta cikin wannan harka, haka na kasance na tsawon shekaru 3. Faɗawa ta farkon sonki kuwa, na fuskanci tashin hankali kwatankwacin na zaman waƙafi ko ma fiye da haka, domin na taɓa wuni 2 ban ci ko da abinci ba sai ba, bana tare da nutsuwa ko damuwa. Akwai ranar da sai da malam ya min mari 4 akan na fita masa daga gidansa, akan ba zai zo nema min aurenki ba. Duk zafin hakan ba su dame ni na yi saduda ba. Daga nan a yanayin yadda suka gani ne suka yi saduda a dalilin sanki, suka gamsu samun ki, insha Allahu Allah zai iya kawo shirya a gare ni. Hasali ma ba su je neman auren ki ba sai da na yi alkawarin barin abin da nake, har zuciyata na yi musu alkawari. Ta ɗago da jiƙaƙƙun idanunta da suka rine da jin da suka rine don kuka. Amma baka cika musu alkawari ba, har yanzu baka daina ba. Sai ya marerece, kash Nusaiba, baki fahimce ni ba. Tun kafin na same ki na ƙaurace, na daina fita. Ki taimake ni ki bar wannan tunani, ki taimake ni da addu'ar Allah kawo sanadin rabuwar mu da su. Na daina amfani da abin da suke aiko min. Baka neman shiriya Idris, da kana neman shiriya dole ne da sai ka bar abotan. Abotan dole ne. Ya matso dab da ita, ya saurin matsowa. Na miki rantsuwa da girman Allah, bana son abota da su. Nusaiba, na rasa yadda zan yi ne kawai. Kar ki yi zaton dan na zage su ko kuma na ce babu ruwana da su shine zai sa su rabu da ni. Ba za su yi fushi da ni ba. Duk kalman da kike tunani na sha sanar da su, wadda kike tunani zai yi amfani na faɗa musu. Malam yana nema mini aiki, haka yana kula da ni. Na yi abubuwa da dama ba kaɗan ba, kuma zan samu sauƙi, sai dai mu dogara da shi yanzu ɗin da ɗan kuɗin da nake muke hidima, mafi akasarin su duk malam ne yake bani su. Ki yarda da ni sai ba kowa ya san yana yabon ki akan haƙuri. Me yasa kika kasa haƙuri da ni a matsayin mijinki? Biyayyarki da iliminki su ya kamata ki yi amfani da su ki ja ni a jikinki, ki raba ni da duk halin da baki so a gare ni. Son ki shi zai zama tamkar raƙumi da akala a gare ni. Zan bi ki, zan bi duk alƙiblan da kika ja ni. Ki yi amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kin ga in zaki amfani da wannan hadisi, kullun shiriya kike nema wa kanki da tsira. Ni ma kamata yake nema mini ni sai baki taimaka mini na bar tafarkin bata ni sai bai. Wallahi duk duniya bana jin akwai wadda aka jarabci zuciyar shi da son ki kamar ni. Bana fatan Allah ya yi mini son ki, sai dai ya ninka soyayyar ki a zuciyata, ko da ita za ta zamo ajalina, na amince. Muryar shi ta kama rawa dalilin karaya da zuciyar shi ta yi. Ji yake yi ina kalaman shi kuwa suna neman karewa, ya kasa samun haɗin kan sai ba. Hawayen Idris ne suka rikita tausayin shi mai tsanani suka shige ta. Ta amince in ba Allah ne ya tsare bawa ba, to wallahi babu wanda ya isa ya tsare shi, babu wanda ya isa ya hana shi shiga wani yanayi na tarkon da Idris ya faɗa. Tsoron gamonta da Allah ne suka kama ta. Kalaman Nadiya ne suka dawo kwakwalwanta inda take cewa, ni sai ba Allah ya fi ki sanin waye Idris kuma ya haɗa ki zama da shi. Kar fa ki je ki kwashe ya kwashe ladan ya barki da tulin zunubi. Ke kina zaune kina masa kallon mai laifi. Kin bani kunya ni sai ba da kika kasance haka. Ban yi miki irin wannan tarbiyya ba. Mijinki kike wulakantarwa, wallahi ki yi tunani, kike kulle masa ƙofa. Faɗan mama ne, ki ji tsoron Allah, ki sauke haƙƙin da yake kanki na mijinki ne sai ba. Shin da wani ido zaki kalle mu a matsayin mata da mijinta ya kwana yana fushi da ita? Kin san hukuncin ki. Ta yi saurin katse maganar hajiyarta, tana tunani, hawaye suka zubo mata. Na shiga uku, na shiga uku. Shikenan dokar Allah nake takewa. Ya Allah, ka cusa mini son abin da yake daidai a rayuwata. Hannun Idris ta ji yana share mata hawaye ne sai ba bana so na ga kina kuka. Tabbas da a ce kin san yadda so yake, wallahi da zaki ji tausayi na ne sai ba.
Ina ma ina da ikon buɗe miki zuciyata, da na san tabbas za ki tausaya mini. Ki haƙuri. Tausayi da tsoron Allah ne suka kashe mata jiki. Tabbas haƙuri shine mafarin komai na nasara. Wannan haka yake. Daga nan ne ma ɗan Hamza zan dakata. A nan na kawo ƙarshen littafi na uku, zan dakata sai mun haɗu a littafi na huɗu wadda tare suke da na uku. Ku nema ku sha labari daga littafin Ƙaddara Ta. Naku ɗan Hamza.